Billahi rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ci gaba da tsokaci dangane da abin da ya shafi fa'idodin shi wannan wata na wato ainihin Rajab mai alfarma. Ana so mutum ya sallah a kowane dare ɗaya, wato daren 13, 14, 15 na Rajab, kamar yadda aka so ya yi a daren 13, 14, 15 na Sha'ban da kuma Ramadan 13, 14, 15. Ga yadda ita sallah ɗin take. Wato a daren 13 sai ya karanta, ya yi sallah raka'a biyu, zai karanta bayan Fatiha sai karanta Surat Yasin, Tabarakal ladhi bi yadihi mulk, ko ce zuwa ƙarshen ta, qul huwallahu, shikenan ya yi raka'a guda. In ya tashi raka'a ta biyu ma sai ya yi mata irin wannan karatu din. Sannan gobe ranan 14 ya yi raka'a huɗu, kuma zai sallama biyu, kuma kowace raka'a zai karanta mata irin karatun da ya jiya. Sannan sai ranan 15 ga wata, shi ma zai zo da sai raka'a shida, ko ce raka'a biyu, kuma karatun da iri ɗaya ne, ba bambanci. Yadda ya ma na farko haka zai ma na biyu, na uku. Sannan ya sallame a tsakanin kowace raka. Haka kuma ana son ya yi wannan a Rajab, ya yi wannan a Sha'aban, ya yi wannan a Ramadan. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wanda ya wannan ya kwashe dukkan falalolin watannin baki da duk watannin nan uku baki da duk abin da ake samu wanda baka samu kayi ba, inda kayi wa'annan to kamar ka kwashe dukkan falalolin. To ina ga kuma a ce kayi abin da ya sauƙaƙa kuma kayi wannan din, kaga sharab da mai kenan in ji Hausa, wai sai daɗi. To kaga wannan sai ba mutum dama ya kwashi garaɓasa mai yawan gaske. Allah sa mu dace. Sai du'a Ummu Dawud. Wannan kuma ana maganan abin nan ranar 15 ga wata kenan, ana maganan du'a Ummu Dawud. Ummu Dawud wata mata ce da aka kama ɗanta a wani farmaki ko hari, a ta rasa inda yake. Ta tambayi Imam Sadiq ya mata addu'a, ya ce mata: "Ya Ummu Dawud, ga abin da zaki, ki je ki alwala, ki sallah." Ya kwatanta masa ainihin sallah din. Daga cikin fa'idodin wannan du'a Ummu Dawud ɗin nan akwai biyan bukatun da yayi baƙin ciki da tura zaluncin azzalumai. Sannan kuma ana azumin ranan wato ainihin 13, 14, 15 ne. Sannan sai a lokacin zawwal sai mutum ya alwala, ya nafilolinsa, ya sallolinsa na azhar da la'asar jam'i lokaci guda. Bayan ya yi wanka daidai lokacin zawwal, in ya gama ya kyakkyawan sallah, kuma ya zama a wurin da ba wanda zai shagaltar da shi ko ya dame shi da surutu. In ya gama wannan sallan sai fuskanci alƙibla, ya karanta Fatiha 100, qul huwallahu 100, Ayatul Kursi 10, sannan ya karanta Suratul An'am, Suratul Bani Isra'il, ita ce Suratul Isra, ya karanta Kahfi, ya karanta Luqman, ya karanta Yasin, ya karanta Safat, ya karanta Hamim, Suratul Sajada, ya karanta Ham Ain Sin Qaf, ya karanta Hamim Dukhan, ya karanta Alfat su abin Suratul Fatahi da Waqi'a da Mulk da Nun wal Qalami da Wa Idha Sama'u Inshaqqat har zuwa ƙarshen Alqur'ani. Sannan ya ce: Sadaqallahu al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum dhul jalali wal ikram.
Har zuwa ƙarshen addu'a din.